Shehu Usmanu. Kaga wayannan mutane da ya jero ba masu daraja ba ne a gurinsa. Shi kullum abin da yake kiran su marasa daraja. Akwai ma inda ya kira su da mutu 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 duka. Amma kaga da ya tashi, maimakon da ya faɗi wayannan guda hudun da kowa duniya ta shaida cewa baya ganin kimar su, sai kuma ya musu adafi da manzon Allah. To wannan adafi da manzon Allah din shi kaɗai ka bar shi, ko da irin lafazin da ya gaya musu ya faɗa manzon Allah ya so ladabi, ya yi mummunan ladabi jera sunan manzon Allah a cikin wayannan a gurinsa. Yau da a ce wani ne daban, misali kamar shehin ɗariƙa ne wannan, to ai da ma shehin ɗariƙa yana ganin girman wayannan waliyan Allah, dan ya faɗi jagora na duniya da lahira baki da annabi Muhammad a gurin ba zai zama laifi ba. Amma yayin da shi baya ganin kimar su, kullum an san irin zantukan da yake fita daga bakinsa, yana maiwa ina faɗa akan wayannan shehunan, akan wayannan bayan Allah. To saboda haka shi kaga yayin da ya faɗi wannan magana, babu shakka duniya ta san wannan yayi rashin ladabi, ya faɗi mummunan magana. Ina ma da a ce ya ɗebo wayanda ke ganin su da kima ya faɗa, sai in yaso sai ya zo ya jeranta manzon Allah cikin misali, kamar ya ce Ibn Abdul Wahhab ya wato da Ibn Abdul Wahhab da Ibn Taymiyyah da Ibn Jibrin da Ibn Usaymin da Ibn duk irin wayannan mutanen, ya ce to da su, sannan sai da manzon Allah. Kaga da haka yi, to dama mun san yana ganin kimar na baya, ashe kuwa manzon Allah shi ma ganin kimar sa ake. Amma yayin da ya kawo wayannan shehunnai ya faɗe su, sannan ya haɗa su da manzon Allah, to kowa ya san wannan akwai matsala, babu shakka akwai dalilin da yasa ya faɗi wannan magana, akwai wani abu a cikin zuciyarsa. Dama kuma ba wanda yake faɗin magana mummuna akan manzon Allah sai burbushin munafunci ya shiga cikin zuciyarsa. Kuma duk mutumin da ya zama haka, za a ga ai Allah ya faɗa ko a cikin Alƙur'ani cewar la illam yantahi munafiquna wallazina fi qulubihim maradun wal murjifuna fil madinati lanughriyannaka bihim summa la yujawirunaka fiha illa qalila. Allah ya ce mal'unina aina ma tuqifu ukhizu wa qutilu taqtila. To wanda dama alƙaliyar ya faɗa, Ibn Taymiyyah ya faɗa, Subki ya faɗa cewar duk mutumin da kaga ya gaya wa annabi magana, dama tun akwai wani abu na munafunci a zuciyarsa tsakaninsa da kuma Allah. Shine illam yantahi munafiquna wallazina fi qulubihim maradun, ma'ana a cikin ransa akwai wata rashin lafiya tsakaninsa da annabi. In ba da haka ba, me yasa duk abu na annabi a nan kake rigima? Ai ya kamata a ce tsaya kan shehunan da baka yarda da su ba, tsaya kan wanda ke zagi ta gaggaya musu magana, tsaya kan. Amma ya zarta gurin manzon Allah, wannan shine rashin ladabi wanda yake mafi muni a cikin rayuwa, kuma Allah baya yafiya, baya afuwa akan wannan. Allah ya dace.
Eh, amin ya rabbi. To akan makallahu, a shi a yanayin maganar da yake yi yana nuna cewa yana kare tauhidi ne.
Na'am. Na'am.
Eh, yana kare tauhidi ne sakamakon yana ji cewa maganan da yayi ba laifi ba ne, sakamakon ai Ubangiji subhanahu wataala shi ake neman taimako a wajen shi ba gurin wani ɗan adam ba.
Na'am.
To sai ya jingina maganan kuma zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Wato akwai zantuka da irin wayannan mutane suke yi cewar kare tauhidi, wannan akwai rainin hankali a cikinsa.
To
Tauhidin nan wai waye da shi ne? Da can fa bautar gumaka ake yi, da can fa wato wani addinin ake yi daban, sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da tauhidi. To waye da ce zai kare tauhidi banda abin da annabin ya zo da shi?
Na'am.
Idan misali wato mutum yana da awar zai kare tauhidi ne, wai zai kare idan an nemi taimakon manzala kamar an shirka ne, babu shakka wannan kuskure ce.
Eh,
Saboda maganar neman taimako da ni da kai da duk kowa ya sani ba mai taimako sai Allah.
na'am.
Kuma sun ka duba a cikin zantukan suna cewa wai ka nemi taimako a wajen Allah akan iya abin da Allah ne kaɗai zai iya, ka kuma iya neman taimako a wajen wani wanda ba Allah ba akan abin da zai iya taimaka maka.
Na'am. Na'am.
Mu abin da muka sani idan mu ta tauhidi, duk waɗannan rabe-raben classification nan babu shi. Duk taimako gurin Allah ake nema. Tunda hadisi ya gaya mana, annabi ya faɗa cewa idan takalmin ɗayan ku ya tsinke to ya nemi taimakon Allah a cikinsa.
Na'am.
Ashe kowane abu taimakon Allah ake nema. Kuma yanzu babu shakka duk da imanin da duk musulmi ke da shi na iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, ya san cewa dukkan abin da ya same ki daga Allah ne, duk abin da ya samu na Allah.
Na'am.
To ai babu yadda za a yi a iya tauhidin ka, misali abubuwa da yawa za su faru, ka nemi taimakon uwanka, in ya taimaka maka, da za a tambaye ka ya ka samu matsala, Allah ne taimake ni.
Na'am. Mm. Mm.
Ai ba dan Allah ya taimake ni wane ya bani abu kaza ba, da tana abu kaza bai faru ba.
Amma kaga shi wannan silar da ya baka, baka ɗauke shi ne Allah ba.
Na'am.
Kuma tauhidin ka yana yanzu nake idan ɗan fashi yau a ce misali a cikin daji kawai sai ya haɗa yan fashi ko ya hango yan fashi ga a cikin daji, abu na farko da zai fara yi, ga waya a hannunsa, ga lamba yan sanda, su zai fara kira.
Yana nan. Na'am.
Kaga ba Allah ya kira ba.
Wannan haka ne.
To me isa sai haka sai a iya na annabi ne za a dinga raina hankalin al'umma? Yanzu shi ce nake shi Dutsen Tanshin da aka yi wannan abu ba taimakon yan uwansa ya nema ba, sai ga su sun kama ɗauki akan wannan aƙida saboda dan ai kamata iya ce ba ruwansa.
Haka ne, haka ne. Haka ne kan gaskiya.
Duk ma wanda ya ce ba na neman taimako, yadda ba na neman na Inyasi, ba na neman na Tijjani, ba na neman na Sidi Abdulkadir da Dan Fodiyo, har ya faɗi magana kan manzon Allah, to bai kamata a ce kuma ga wani mutum daban a cikin wannan zamanin shi kuma zai kamata taimako karɓa ba. Ya kamata ka ce musu wa'anda suka zo, ko da baka neme su ba, sai ka ce to kai ma ba na neman taimakon ka, Allah kawai nake neman taimako. Amma ga rainin hankali sai a ce a ba a neman taimako misali saboda Allah yanzu nan an yi adalci, ba a neman taimakon Annabi Muhammad, amma ka nemi taimakon mutane, wasu daga Maiduguri, wasu daga Kano, wasu daga ina ne suka zo su kawo ɗauki, wasu daga Kaduna.
Eh.
Wannan akwai rainin hankali a cikinsa, babu shakka. Wannan magana tauhidi a wato labari ne da hira.
A'a.
Saboda haka mu alhamdulillahi muna bin tafarkin sufanci, kuma alhamdulillahi da ido muke bi ba da makanta ba. Saboda haka babu ko kusa ko alama cewa wani harkar tauhidi. Mu abin da muka sani ma a tauhidi, mu da makaranta qawaidi tun muna mutsi mutsi, mun san cewa na failu garad ko na failu tasiri bi daba'in, na failu tasiri bi quwwatin.
Na'am.
Duk abin da kowane irin ƙarfi ne Allah ya sa kai wani abu wanda ka tashi kai ba wannan ƙoƙarin naka ne baka wannan abu, Allah ne baka. Haka ɗabi'a da ake ganin yau ga sanyi ya zo, a ba wannan zan sanyi, in Allah ya yi sanyi ya yi, Allah bai bi sanyi za ka ga wai da ta zo amma sanyi ba yi ba, saboda Allah bai halitta ba wannan lokacin.
Na'am.
Mu a gurin mu idan ka ci abinci, abincin nan ba shi kosar da kai ba, Allah ne ke kosar da kai.
Eh.
In ka sha ruwa, wannan ruwan ba shi ke kosar da kai ba, Allah ne ke kosar da kai. In ka yanka dabba, lokacin da ka sa wuka kake aikin nan, wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Sai ka dabba aikin ka ba ne ba. Amma wannan bai hana kuma a yi riko da sababi ba, irin yadda shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake riko da sababi a cikin al'amura da yawa, kuma wannan bai rushe tauhidi ba. Kuma ni ina ta mamaki idan mutum da ce wai ai gyaran tauhidi ne ko kuma saboda kiyaye tauhidi, to wai ni gurare da yawa na Alkur'ani ba a karanta su. Yanzu Allah madaukakin sarki guri nawa ne ya hada su, ya hada sunansa da sunan manzon Allah a guri ɗaya?
Ana karanta. Sallallahu alaihi wasallam.
Wani gurin za ka ga gashi nan adi wallahi wa adiwar rasula, wani lokacin ma za ce wa adiwar rasula kawai. Wani gurin kuma sai ka ga Allah ya kawo sunan Allah da manzon Allah sai ya ba da lamiri ɗaya.
Na'am.
Gashi nan wallahu wa rasulu ahqqu an yurduhu in kanu mu'minina, bai ce wallahu wa rasulu ahqqu an yurduhu ma ba, sai an yurduhu.
Na'am. Na'am.
Kaga sai kawo lamiri guda ɗaya. Wa man ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu, bai ce hududahu ma ba ko wa ma naqamu illa aghnahum Allah min fadlihi wa rasulihi.
Na'am.
Kaga za mu ta ganin Allah madaukakin sarki yana haɗa sunansa da sunan manzon Allah. To yanzu a nan wajen wani irin tauhidi kuma ake da buƙata?
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani gurin ma za ga annabi ƙararrai tashi ya aiki, sai ka Allah ce ba kai kai ba, ni ne. Yanzu a yaƙin da aka yi da na wato Hunain, kowa ya ga lokacin da manzon Allah a cikin sahabbai ya ɗauki tsakon kwani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi jifa da su. Bayan ya yi jifa da wannan kwani, Allah me ya ce? Yace wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama. Kaga Allah sai ce ya rasu wannan jifa da kai ba kai ba, ni na yi.
Na'am. Eh.
Naka inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Kaga nan wajen sai Allah madaukakin sarki sai ce wa'anda suke maka mubaya ya rasulullahi, wannan mubaya da suke maka inna ma hasar ce ba, ma'ana ba wanda suke.
Na'am.